Duk maganan nan da ake a duniya, kamar yadda manyan masana na duniya suke ta faɗa, na karanta wata kasida da Alexander Hamilton ya rubuta, ɗaya daga cikin manya-manyan economist na duniya, masana tattalin arzikin ƙasa da political economy na siyasar tattalin arzikin ƙasa, a inda Hamilton ake cewa babu wani yanayi da za a shiga a tabbatar da cewa batun kulla alaƙar saka jari tsakanin ƙasa da ƙasa ya yi aiki, ya zama mai amfani, ƙasashen guda biyu sun amfani juna ta wannan bigire, sai idan zaman da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani ƙoƙari da za a yi, ai idan ana cikin crisis, ana cikin matsaloli, duniya tana cikin wani yanayi na kakani kai, nan ai kisa, nan a kashi, can a kashi, a yaƙin basasa a ƙasa kaza, a yaƙi na regional wars a wani yanki, a yaƙoƙi daban-daban waɗanda suka samu global conflict irin wanda ake a yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya. Hamilton yake cewa duk wani yunkuri na a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, in dai ganin cewa za a samu inganta tattalin arzikin ƙasa a duniya, ba zai inganta ba idan babu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu me ya mai da Amerika baya, ya sa ta a cikin kukumi a halin da ake ciki a yaƙin da ake a Gulf tsakanin Iran da Amerika a yanzu? Tsibirin Hormuz ya zama diplomatic albatross, wani abu ne na alƙaƙai wanda ya zama wani kikikaka ta fuskar diplomasiya tsakanin manyan ƙasashe waɗanda suke yaƙi da junansu. A rashin zaman lafiya kawo Hormuz ɗin ta zama albatross, ta zama wani dandali na an kasa gane matakan da za a ba shawo bakin matsalar da ake ci. Eh, ƙwarai da na Ya zama tsibirin ƙwarai ƙwarai.
Tsibirin alaƙa. To amma misali, har yanzu dai ga wannan batu na France Africa Summit. An ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Irin waɗannan tarurruka na ƙulla alaƙa da alaƙar diplomasiya da cinikayya ba yau aka fara yin irin haka ba.
Gaskiya.
Kuma wace riba su ƙasashen na Afirka da aka kawo musu irin wannan tayi suka ƙirga da har za a gansu yanzu suna rige-rige na kasancewa tare da Emmanuel Macron da kuma karɓar bakuncinsa da kuma karɓar dukkanin wani tayi da ya kawo? Wai sai mutane suke cewa me jiya teburi yau.
To in aka duba gaskiya,
Su shugabannin waɗannan ƙasashe a wannan nahiya ba sa karatu ne, ba sa darasi ne, ko kuma ba su da hangen nesa?
To gaskiyar magana, in kika kira su da dukkan waɗannan fahimtar da aka yi musu guda biyu, kowanne yana da abin da za ki kama shi a matsayin dalili. Ba sa nazari, ba sa hangen nesa, kuma sun yi kama da abu na uku, ba su kama da suna koyan darasi daga tarihi ba. Saboda idan aka duba rikice-rikicen da suke faruwa a cikin Afirka, OAU ɗin nan da ake magana, ƙungiyar haɗa kan Afirka, ƙasashen Afirka ko African Union AU, in kika duba asalin kafuwa tun daga shekara ta 1960 da ake magana, tun daga wannan daftari da aka sanya hannu tsakanin mambobinta kusan 54 a ƙarƙashin daftarin da ake kira OAU Charter a Addis Ababa a ƙasar Ethiopia. Idan kika duba za ki ga cewa da ruwa yana maganin dauɗa, wani irin rigingimu ne da ba a ba a cikin Horn of Africa. Har mulkin mallaka, mulkin na wariya launin fata an yi a South Africa ta Kudu, Afirka ta Kudu. An ga irin yadda 'yan gwagwarmaya, freedom fighters a lokacin su Nelson Mandela, suka miƙe kafar ɗanɗana kuɗarsa irin manya-manyan gidajen kaso a wannan lokaci irin Robben Island. Shekaru 27 yana ta struggle har ya kai ga matsayin da an waye gari da duniya ta bashi aron tafiya, sai dai kasance ya zama shugaban Afirka. A matsayin Nelson Mandela sai zama shining example, babban misali ne. To da ana koyon darasi ga dukkan abubuwa, yaushe ma Faransa a yanzu za ta shigo da wata sabuwar wato dabarun nuna ƙauna ga ƙasashen Afirka wai karansu ya kai tsaiko? Inda wasu daga cikin 'ya'yansu sun yadda ba su fara bara'a daga biyayya da suke ba, to wataƙila da sun samu gindin zama. Ganin Faransa tana da ex-colonies ɗinta sun fiye a Afirka. Saboda haka wannan abin tana masa dogon hange ne. Idan tafiya ta yi tafiya, za a wayi gari lokuta da za su zo da za a riƙa samun sauyin gwamnati.
Daga wannan zawiya ta Francophone nations ake da su. To amma sai ya kasance cewa ba su hango abin da yake gaba ba, ba su koyi darasin abin da ya faru a baya ba. Amma duk wanda ya san Faransa da irin yadda Faransa ta yi ƙoƙarin ya sai idan kika dubi Najeriya, ni idan ina cikin jami'ai na kusa da gwamnati waɗanda za su kalli alaƙar mu da Faransa fuskar diplomasiya, ni zan nemi da ƙasar mu ma kada ta yadda ta shiga duk wani tsari na kulla alaka da Faransa, saboda in muka duba tarihi mu a Najeriya, an yi yaƙin basasa shekara ta 1967 zuwa da 70, yaƙin da ya laƙume rayukan mutane a Najeriya kimanin miliyan 2 a lokacin. Duk da a lokacin babu wannan surging population din na yawan al'umma a wannan lokaci. Sannan kuma za mu duba tarihin cewa da Faransa ta yi succeeding, ta yi nasara, da an waye gari Faransa ta jingina da 'yan taware na ƙasar nan waɗanda suke da burin balkanization na raba ƙasa a wannan lokaci, dukiyoyinmu da sun ɗaiɗaice, da ba wannan magana ake ba. To da sun yi nasara a wannan lokacin, da ba maganar Najeriya ake aiki ba. Don haka duk mutumin da ya soke ka da allura mai dafi, ya ƙara sukanka da allura mai dafi, to ya kamata ya zama abin tsoro da neman irji da tsari ga shi, saboda ba abokin tafiyar ka ba ne ba.
Kenan gabaki ɗaya na fahimta kana cewa har kawo wannan lokaci, tun bayan mulkin mallaka da post-colonial era, bayan zamani da ya shuɗe, ƙasashe sun samu 'yanci a Afirka gabarin mulkin mallaka, sun samu damarmaki na shugabanci na farar hula har ma da na sojin. Ba su yi karatun ta natsu ba.
Kwarai da gaske.
To amma mu kalli ga abubuwan da suke faruwa a duniya. Wani karatu ne duniya take yin sa ba tare da an sa kowa a aji ba. Yanzu su ƙasashen na Afirka kenan ba sa kallo daga su waɗannan darussa ya zamto cewar su waiwayi kansu, su dubi kansu, su yi wa kansu karatun ta.
Gaskiya ne, ba sa kallo, ba sa duba darussa. Yanzu mu ɗauki case study na Sudanese conflict, na wannan civil war da ake a Sudan. 'Yan Sudan ne suke wa 'yan Sudan kisan gilla. Jinin 'yan Sudan ne yake kwaranya akan tituna wanda 'yan Sudan suka sha. Hanyoyin diplomasiya da za a bi, AU ɗinan da ake magana, ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka, ta zama kyan wallami. Ya kasance cewa an kasa samun wata matsaya a ta fuskar diplomasiya wadda za a ɗauka domin a magance wannan matsala. Duk kin ga inda da koyon darasi, duk irin waɗannan rigingimu, abin da ya kamata su kalla, makaman da suke amfani da su, daga ina ake samun su? Makamai ne waɗanda manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke da manya-manyan kamfanonin kera makamai tsakanin Europe da America da sauran ƙasashe, wanda ake zuwa a yi cinikin makama, a shigo da makama. In an shigo da makaman nan, wasa a kashe? Ba su ake kashe ba. Yaƙin nan ne da ake, wanda ake cewa ɗan uwa da ɗan uwa, brothers against brothers, da su ake wannan karan battan neman juna da sunan yaƙi da makaman da aka so. Kuma makaman da duk da ake zuwa ana su da ƙasashe na duniya, su a gurinsu amfanin su ne, saboda kasuwa suka baje kolin su, kuma suka samu kuɗin shiga, suka bunƙasa economy ɗinsu, su kuma suka gurgunta economy ɗinku. Domin duk ƙasar da ta shiga ta ɗauko kuɗi daga cikin lalitar ajiyarta, ta tafi wata ƙasa a duniya ta sai makami, ta dawo tana amfani da makamin don kashe al'ummata a kansu da kansu. Can kuma daga inda aka siyo makamin aka bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsu, aka kuma inganta ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da zai samu a 'yan ƙasar su gata da dukkan wani abu da suke buƙata da suna infrastructure. To kin ga idan aka sa aka duba, za a ga cewa dabarar rashin dabara ce. Da an yi hangen nesa, da an hango abin da yake tafiya, da an koyi darasi daga tarihi, to bai kamata a kalli irin wannan abubuwan ba. Yanzu ita Faransa ƙoƙarin da take ta hilaci wasu daga cikin ƙasashe na Afirka ɗin waɗanda da ba 'ya'yanta ba ne, ba gurin ikonta ba ne, abin da ake kira sphere of influence a diplomacy, ba ɗaya kan warbi a ciki. Amma yanzu babu kunya, babu tsoron ido, saboda in akwai Dominic Mosaic, wani marubuci ne da ya shahara, babban marubuci ne a babbar jaridar ta Faransa da ake kira Le Monde.
Shi ya ce in yadda ya auna ɗabi'u na shugabannin Faransa waɗanda suka shuɗe da tsarin yadda Faransa ta yi mulkin mallaka da duk ƙasashen da ta rena a duniya, ya ce in an tambaye shi ko a ɗakin jaraba ne, in ji Mose, wace ƙasa ce ta fi zama mafi haɗari a doron ƙasa, shi ya ce a nasa hangen da ma'auni wanda ya ɗora a sikelin hisabi, da zai ce babu kamar Faransa. Kuma in kika duba alaƙar Faransa da 'ya'yanta wanda duk suka yi karan batta, waɗanda suka raba gari, yau an waye gari a Sahel ɗin nan, ƙasashen nan guda uku abin misali ne ga Afirka da shugabanni na Afirka. Su dai kawai ne abin da nake gani, idan ka ce za ka bi su, to za su raka ka. Kai consolidating ɗin grip, wato ka ƙarfafa ikonka da ke da shi ta kafa daularka, dynasties iri-iri, dauloli irin na siyasa. Sai suka fahimci wani psychology na shugabanni a Afirka: su dai in za su samu wata ƙasa mai ƙarfin gaske wadda za ta ba su kwaba, su samu dama su dawwama, su zauna daren dakau akan karagar mulki, babu kiyashin da zai zo zai mai musu barazana, to sun yadda duk hanyar da za a bi a juya su, duk akala da za a ɗaura a wuyansu a ja su, to su wannan bai shalle su ba, ai ikon su kenan ba. Kamar kwatankwacin abin da yake faruwa a ƙasashen Larabawa kenan. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kalli manyan ƙasashe na duniya irin su Amurka a matsayin cewa abokan tafiya ne, saboda za su ba su kariya, za su duk wani abu da za su yi wanda za su iya domin su tabbatar da sun dawoma kan mulki. Su kuma sun yadda su shaƙe wuyan al'ummar ƙasar, su kasa numfashi irin na yanci, domin kansu ya waye, kan mage ya waye, to ballin zai tashi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da har yanzu aka kasa fahimtar tsarin su. Ko wannan yaƙin da ake a Iran da yaƙin da ake a Iran da Amurka, ko an gama yaƙin, na faɗa a shirye-shirye, ba zai canja tunani da alƙiblar neman makomar koyon darasi daga ƙasashen yankin Gulf nan guda bakwai su ce, a'a, ai mun ga yadda tsarin yake tafiya, bari mu canja alƙibla. In muka dawoma akan doron abin da muka ɗoro a matsayin shine mafita a gurinmu ta fuskar goyon bayan da muke gani muna samu daga manyan ƙasashen da ake kira su suka fi kowa ƙarfi, to gaskiya kwabar mu za ta ba za su yi hakan.